الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1439, daidai da 29 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 94 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan dai yan uwa ba su manta ba, muna ƙarƙashin gaba na 8 da ke bayani akan ba'dul qawa'id fil manhaj salafi, wasu daga cikin ƙa'idoji wanda wannan manhaji na salafiyanci yake gini aka ɗora shi a kansu. Kuma ina gaya muku yau ko da a ce duk inda wani wanda yake kan wannan manhajin zai zauna ya karantar da al'umma ire-iren waɗannan littattafan, ko kowa zai ji wannan manhajin ne ya gamsar da shi zai bi, sau da babu ruɗani a cikin shi. Manhaji ne wanda duk annabawan Allah kan haka suke. To bari ka ji wannan gaba na 4. Mala ya ce na hayuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an qatlil umara. Annabi ya hana rigima ko fitina ko farmaki ko zanga-zanga ko yaƙan shugabanni. Annabi ya hana wannan. Wal khuruju alal a'imma, da kuma yin tawaye ga su shugabannin. Wa in zalamu, komin zaluncinsu, komin muguntansu, komin wuce gona da irinsu, komin handamansu da babakeransu, duk abin da suka yi, in dai su ne shugabanni, to mu a manhajinmu bai halatta mu yaƙe su ba, bai halatta mu masa zanga-zanga ba, bai halatta mu masu tawaye ba, bai halatta mu fito na fito da su ba. Ma aqamus salata, muddin dai suna tsaye da sallah. Yanzu wanda zai ci wannan garaɓasan shine musulmin da yake sallah. An gano wannan da kyau ku? Wanda tabbas ku da kanku za ku ce ai shugabanninku ga masallacin da suke sallah, haka ne? Yi masu tawaye haramun ne. Sau da dama 'yan siyasa suna jahiltar mu ko mu suwaye, ba su san mu ba, kawai suna ganin mu ne muna gaisawa da su. Na biyu, sukan zo da mutanensu 'yan takara da sauran 'yan jam'iyyu su nemi ganawa da mu, har su nemi arziki a wurinmu, mu roƙan masu mutane su zaɓe su a wani lokaci. Su ɗaukan suke mu 'yan jam'iyyansu ne. Kaga wannan wautan, kaga wannan haukan da yake cikin tunaninsu, shi ke sa su a cikin ruɗani wani lokaci in sun ji muna wasu maganganu. Jama'a mun gano wannan? Shi ke sa su a cikin ruɗani. Sun kasa fahimtar mu, kuma ba wai fahimtar mu ne kawai ba su yi ba, ba su san mu ba ne, kawai ganin mu suke yi.
Jama'a, mu ba wata jam'iyyar da muke goyon baya. Ya kamata ku san wannan. Idan ka ga muna yabon shugaba wane ku, jama'a, ba fa shi muke ma ba, manhajinmu muke ma. Kun gano wannan? A wani lokaci za ga muna yabon wane, gaskiyan shi ne ta bayyana, ko kuma ra'ayin shi da namu ya ɗaya, ko ya yi wani abu a daidai wannan lokacin wanda ya gamsar da mu. An gane? Mu a ƙa'ida a musulunci, ko muna adawa da kayan kai abin arziki, za mu taru mu tafa maka, kuma za mu yabe ka, kuma za mu faɗa alheri a kanka, kuma za mu iya cewa a zaɓe na gaba ma mu kai za mu zaɓa. An gane wannan da kyau ko? Kuma yanayi zai iya canzawa. Ƙila kuna fahimtar wannan. Yanzu duk yanda shugaba ya kai ya komo da matsalan shi, ba za mu yi da tawaye da shi ba, amma ƙa'ida sai ce ma a kamu as-salata. Yanzu ga lokacin mulkin Obasanjo bai da wannan kariyan saboda baya sallah. Lokacin mulkin Jonathan bai da wannan kariyan, bai ci garaɓasan nan ba. Me yasa? Baya sallah. To malam, me yasa ba ku fito na fito da su ba? Shine dar'ul mafasid ne aula min jalabil masalih. Yi mai tawaye akwai maslaha, amma mafsadan da take ƙarƙashin haka tana da yawa. Dan ga wasu a Maiduguri sun yi tawayen, amma mai tawayen ya tsinana musu? Me ya tsinana ma al'umma? Babu, bai da wani amfani. An gano wannan da kyau? Shi koyi wa musulmi tawaye a matsayin shi na shugaba, ko mun muguntan shi da zaluncin shi, wannan fa haramun ne. Idan ka mutu a ƙarƙashin wannan tawaye, mata mitatal jahiliya, ka yi mutuwa irin na maguzanci ne. Mu a manhajinmu, ka ga hatta irin yadda 'yan siyasa ke zuwa gidan rediyo suna sukan shugabanni ko, haramun suke yi, zunubi ake rubuta musu. Da waɗanda suke rubuta a jarida, da wanda suke rubutawa a social media, da duk waɗannan abubuwan. Kaga hatta gaddaman da za ga matasa sun taru suna yi akan shugabanni, suna ɓacin su ko, duk zunubi ake rubuta musu. A ƙarƙashin wannan manhajin haramun ne. Kun gano wannan da kyau ko? Haramun ne, bai halatta ba sam. To malam, ba ku ganin muguntan da suke? Muna gani mana. Yanzu wannan surutun da kai, tsakaninka da Allah me ya canza? Da kai surutun an daina muguntan, an daina zaluncin, an daina satan, me ya canza? Kawai dai ka zama magulmaci ko ka zama annamimi ko matsegunci, kawai shi kenan ka ji daɗi. Ko abin da ya canza? Nan da baku labarin wani ya zo ce mu wallahi mun gaji da waɗannan abubuwa ana wani ka ci don me za ku ci malaman nan kuna cutan mu, kuna cewa mu yi haƙuri. Na ce kai kaka haƙuri, yi abin da za ka yi. Akwai abin da zai iya? Sai kuma yi shiru. Ai ko kuka kake yi da kyau, wani zai ci wani da Allah ya haƙuri. Kaga an jima za ka iya cika bakin cewa banda wani ya sa baki da har yanzu kana kuka. Ko kun gano wannan da kyau ko? Amma kai kuka, kai kuka, ba wanda zai ce maka kai shiru. Kuma wannan kukan baka kwana 7 kana yi, dole ka haƙura ka yi me? Ka daina ka ɗauki wani abun. Shi yasa kun ga wannan abin da mutane suke ba daidai ba ne. Ta yi malam, kuma wani lokaci a cikin karatu kukan ɗan sauka shalda. A wannan tambihi ce, tambihi ne, amma ba su kan shugabannin ba ne, tambihi ne. Kabin da suke ba mai kyau ba ne, su gyara. Amma in kana da daman da za ka kai kai tsaye zuwa ga shugaba ko ka sake ka soke shi a bayan idon shi ko, za ka zo ka ci. Allah shi kyauta. Yanzu misali, shugaba Buhari musulmi ne, yana sallah. A manhajinmu bai halatta a soke shi ba, bai halatta a mai tawaye ba, bai halatta a mai zanga-zanga ba. Mun gane? Yanzu yi ma dama Buhari ma zanga-zanga za ta yiwu? Eh, ba taɓa shugaba irin shi a duniya ba kana zanga-zanga ana maka. A In kana da shugaban da yake da wannan kwalitin, ga yaman waye shi? Kawai wani irin ajiya ne na Allah fa. Ko kana son shi ko ba ka son shi, wannan kuma ya rage naka. Ina fatan mun gane. Yanzu ga lokacin da Jonathan ya ƙara wasu 'yan lalla ko yake yunkurin cire tallafin mai da sauransu, aka yi ta zanga-zanga da yajin, sai da Najeriya ta tsaya cik. An yi wannan. Amma Buhari da ya zo ya ƙara farashin kuma ya cire tallafin, kuma ba wanda ya zanga-zanga, kuma ba wanda ya yajin aiki. Kun gano wannan da kyau? Ba wanda yi kowa abin da zai faru. Duk ku gama tsamin bakinku kuna cewa kaza kaza, da zai wanke kafa yanzu ya ce an jima da safe zai duro Zaria, eh, za a taru? Kowa zuwa zai kowa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mahala ya ce an hana yaƙansu ne mai saddan lizzari'a, tsoron tunkuɗe tsoron fitina da zai faru, zari'atul fasadul azim, babban bala'i. Yanzu sama da mutum miliyan 1 sun rasa mahallinsu, an maida wasu marayu, an watsa wasu daga garuruwansu kan rikicin Boko Haram. Tsakani da Allah, wannan abin da suka yi, eh, menene fa'idan shi? Gwamnan Kaduna yake cewa ya je Maiduguri, ya je kam da aka tara waɗanda an kashe iyayensu da 'yan uwansu baki ɗaya, ya ga ƙananan yara far wajen 100,000 ba su da kowa. Yanzu alhakin waɗannan yaran kaɗai, waɗancan mutane me za su gaya ma Allah ranar lahira? Me za su gaya ma Allah? An kashe kowa nasu. Yanzu wannan ya taso, shi bai da dangin uwa, bai da dangin uba, shi ɗaya ne. Waɗannan yaran ko idan gwamnatocin arewa ba su miƙe sun yi da gaske ba ko, na rantse da Allah sai sun sha mamaki. Wallahi sai sun sha mamaki. Mamaki ba na wasa ba. Su taso a haka, su girma a haka, to za a yi wani irin sufa Boko Haram nan gaba. Ba ku san me kuke ba ne. Kaga 'yan yaran nan da ake barin suna shaye-shaye, suna iskanci a cikin gari, ba shi ne suke ba da ansa me ke faruwa yanzu ba. Ya kamata mu san me muke ciki. A lokacin ne yake cewa ya ba da shawaran da waɗannan yaran za a raba su jihohi. Ya ce a kawo aƙalla kamar 3,000 jihar Kaduna, zai raba ma manyan jami'an gwamnati, kowa ya ɗauki biyu biyu, shi zai ɗauki guda uku ya kai gidansa a gidan shi, kowa ya tarbiyyansu. Mun gano wannan da kyau ko? Yan rufa'i, kowa ya ɗiba. Aƙalla lokacin da zai ɗibo wannan, za ka ji manyan 'yan kasuwa su ma sun ce a yi me a kawo musu. Jama irin waɗannan masu tausayi da tunani mai kyau su ya kamata a riƙa yi ma addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara ƙarfafan zuciyar nasu, kuma Allah ya sa haka ya faru. Yanzu a ce 3,000, a ce hadda Abuja su 20, dubu nawa kenan? 60,000 kenan. An kwashe mafi yawancin yaran nan ba. Aƙalla a nan jihar Kaduna sai an kai dubu na 5,000, saboda wasu masu kuɗin za su ce a basu. Wani jihar ma haka haka. Wallahi ana raba sai ga yaran gaba ɗaya sun ɓata a gidaje ma ba a san da su. Manyan sun ɗauki ɗawainiyansu.
Gano wannan? A wannan lokacin ya ce sa waye aka je aka yi bincike a duniya, wai irin wannan bala'in Boko Haram ya taɓa samun wata ƙasa a duniya da kashe yara, aka kashe mai yara iyaye ba su da dangi? Sai aka ce duk duniya ba taɓa yi ba sai a Vietnam. To lokacin da aka gama rikicin Vietnam, sai jagororin ƙasan suka kwaso yaran sai suka raba a tsakaninsu. Kaga waɗanda ba su da addini ma kenan. Yanzu babban abun kunya, 'yan siyasa sun yi tunanin su haka, amma malamanmu na addini ba wanda ya wannan tunanin. Wanda ce kowane malami ɗaya da kowane limami ɗaya da duk wani mai wa'azi ɗaya zai ɗauki yaro ɗaya gyal, yaran za su ɓata, ko labarinsu ba za a ji ba. In dai kana iya ci da 'ya'yanka huɗu ko biyar, don ka ƙara ɗaya ba wani abu. Na rantse da Allah, da ka samu kuɗi ka ƙara aure, gara ka ɗauko maraya guda ɗaya daga cikin waɗancan a gidanka, ya fi wannan jarraban da ke cinka. Wannan in ka ɗauko wannan yaron ka riƙe, haka za ku zama da annabi a aljanna. Amma wancan jarraban iyakanta nan fa, ya kamata ka san wannan. Yanzu wancan faɗan da suka ce za su yi da hukuma, akwai abin da ya tsinana? Ba abin da ya tsinana. Sai mai da musulunci baya, sai sa kyamaci al'umma, sai rage mu musulunci adadi da ƙarfi. Ya daga cikin mafsadan yakan shugaba. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa sharrul kathir ko wa sharrul kabir, zai haifar da sharri mai yawa, kasir. Fa innahu hasala bi sababi qitalihim wal khuruj alaihim adhafu adhaf ma hum alaihi min makarin min munkar. Mala ya ce yaƙansu da fito na fito da su zai haifar da ninkin baninki na abin da suke a kan shi na munkari. Yanzu ƙurewa ka ce suna satan kuɗin gwamnati ko? Lokacin da aka tada wancan fitinan, bankuna nawa aka fashe aka sace, kasuwanni nawa, gidaje nawa aka wawushe, gidaje nawa aka rushe, fitina nawa suka haifar. An gano wannan? Duk wannan garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa fa yana daga cikin jikan Boko Haram ne ba. Don kafin wancan tsiyan nasu waɗannan hayaniyan ya bunƙasa haka? Yana ciki. Cin da kowa ya fahimci in ya ɗauki makami ya shiga daji za a daɗe yana fafata da shi. Allah shi kyauta. Mala ya ce wal ummatu fi baqaya tilkal shururi ila al'an. Al'umma har yau suna cikin wannan bala'i na tun lokacin da aka ɗauki makami ga gwamnatin farko. Wata gwamnati aka faɗa ga makami? Gwamnatin Usman. Har yanzu kaga wannan bala'in khawarijancin da bala'in Shi'a da wannan kashe-kashen da ake a ko'ina a duniya, daga can ya samu asali tun wancan ɗaukan makami na farko. Jama'a muna fahimtar wannan? To shine yasa na ce 'yan siyasa har yau ba su fahimce mu ba. Yau da a ce ba waɗannan ne ke kan gwamnati ba ko wasu ne ke kai, wannan magana za ka ji mun faɗa. Shi sa lokacin da muke faɗin shigen waɗannan maganganun sanda waɗancan gwamnatin suke kai, sai aka ce mu 'yan PDP ne. Yanzu kuma da muke faɗin waɗannan maganganun sai aka ce mu kuma 'yan APC ne. An jima da 'yan APGA za su hau kuma su ji muna irin wannan magana, za a ce mu 'yan menene? 'Yan APGA ne. Su waɗannan 'yan siyasan wawaye ne, sun kasa fahimtar mu 'yan salafiya ne. Mu muna faɗin manhajinmu ne, sai manhajinmu sai daidai da abin da wasunsu suke so ko wasunsu suke adawa. To mu ba ruwanmu da sanka ko adawanka, abin da muke faɗi daidai ne, alheri ne, za mu faɗa. Ko duk wanda ya abin arziki cikin shugabanni, ko yana addinin nan ne, ko yana kan jam'iyyar nan ne mai kwandon kashi, wala sai mun faɗa. Wannan kuma sai dai ka narke ko ka jawo shi ko ka kai ma duk wanda za ka kai ma ƙara. Amma ka ta mutane su fahimci mu ga inda muke.
Kuma su fahimci mu ina ne muka sa ma gaba. In ba haka wala za ta iya suna shan wahalar mu. An gano wannan? Yanzu wannan ba abun alheri ba ne a ce mutanenmu da aka kakkashe ma iyaye, shugabanni suna cewa fa su raba 'ya'yan na a tsakaninsu. Ba ba cewa suke zai zo ya gina, in ya gada ba zai ce za a kawo su biyar biyar ya zuba su a makarantun kwana na gwamnati, ba su ɓace ba. Sai ce a su su kai gidajensu. An gano wannan da kyau ko? Su su kai gidajensu. Duk abin da kai ma maraya ko har yau ba za ka biya shi 100% ba cin da ba uban. A ce maraya yana tare da uban shi, a ce kullum fate zai sha da safe da rana da daddare, wata rana ma ba fatan, ya fi mai daɗi sama da a ce ya zauna a gidanka ba uban shi, kullum si irin abincin da ya zaɓa sannan zai ci a duniya. Ko me za a yi mai? Malam, uba fa uba ne. Kun gano wannan? To marayan da yake da uwa bai da uba, ka san yana da sauƙin al'amari? Eh, so da ita uwa ta fi uba so 100 ba tausayi da waye waye waye, duk yadda za ta yi ɗan ta kaza za ta yi, uba zai iya rabuwa da shi, yana da sauƙi. Sai aka ce wannan ba uwan ba uban ba kaka ba ƙanwan uwa ba na uba ba yan uwa ba na uba ba dangin kusa ba na nesa. Kuma ce wai wannan babun arziki ba ne. Jama'a, wannan tunanin ko ba aiwatar ba ko wannan tunanin, to Allah ya saka mashi da aljanna. Wannan tunanin kare mu tunanin ya yi mana haka muke son duk 'yan siyasa su yi wannan abu na kowace jam'iyya. Gani yau da ce NPDP za su ji wannan, ko jan siyasa ne, su kira gagarumin taruwa arewa, a ji katon wuri a tare, su ce to yanzu za mu kwaso 'yan gudun hijira na Maiduguri mararraba gidajen mu, wani ɗauki kaza, su lissafa yawan su faɗa da abin da za a ba da. Ko ba su yi ba ko wannan siyasa musu farin jini. An gano wannan da kyau? In kuma suka yi wannan, kaga ba su da gwamnati ko an jima sai mun zo mun kafa wa'azi mun yabe su. Amma yanzu duk wanda muke magana nan sai ce a su malam APC ne, su malam salafiya ne. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi ya ce iza buyi'a li khalifataini faqtulul akhar minhuma. Idan aka yi ma shugabanni biyu mubaya'a, to na ƙarshen ku kashe shi. Kun gane me yasa? Saddan lizzari'atul fitina. Sau zai haifar da fitina, zai haifar da fitina. Shi sa ba a yin shugabanni biyu. A ce an yi zaɓe kawai sai wani sai zo an ce bai ci ba, an rantsar da wani, shi ma zai zo ci a rantsar da shi. To na biyun nan in akwai gwamnatin musulunci kashe shi za a yi. An gano wannan? Intaha mulakhasan min kalami Sheikh islam Ibn Taymiyya. Malace iyakan waɗannan bayanan kenan a taƙaice da aka ɗan rerayo su daga zancen Sheikh islam Ibn Taymiyya. An gano wannan? To kaga me ke sa waɗannan abubuwan tukuna suke faruwa na sukan shugabanni? Kaga tsinannen tsarin nan, makahon nan na dimokuraɗiyya, shi haifar da wannan iskancin. Yanzu a ƙasar Saudiya, na rantse da Allah, in ka kuskura ka zagi sarakunan ƙasan nan aka ji ka, haka sha mamaki. Kai ko ba ƙarya mutum ya maka ya baka kashi, ana zuwa wajen 'yan sanda ce kane sibil malik, wallahi la sabar ala zalik. Sai ga ana shafa kanka ana ba sabaran sabaran sabaran, sai ga an kawo kyauta mai yawa, an baka lamban yabo, an kai ka gida. Shi kuma wannan in ya shiga ko to sai dai Allah, li'annahu yasibbul malik.
Yana zagin sarki. Amma yanzu misali a ƙasar nan mutum ɗaya ne zaka zaga fa in akwai mazajen gaskiya a kusa ka ci na jaki. Shine wa? Buhari ne kawai ba. Ko da za a wani gari na ga sun turo a wannan wani yaro ya ci na jaki, malam, sun canza mai halitta, ya zo yana zagin baba. Kawai suka mutsitsike shi kawai. A gane wannan da kyau. A nan za ka zagi tsohon nan kai nasara, amma wallahi akwai jihohin da in ka je ko wallahi za su iya kashe ka. Ina gaya maka, wallahi za su iya, don baka san halin da suka shiga ba ne. Kai dan kana nan tsallake abubuwan da aka yi baka gani ba. Mun gane ba gami aka yi ba. Ko mu nan jama'a ba mu gode ba. Da muna zaune a gida, ka dinga bin lungu da saƙon gida kenan, kana cikin kar ya zamanto yaro ya shigo da gwangwanin Maltina. Duk wata wuka ne kan albasa mai kauri, mai tsawo, mai kaifi, ka fitar da ita gidan nan. Haka ne, haka siddan. Kullum ana rumo cewa za a zo bincike, za a zo bincike. Inda aka je masu bincike sun shiga uku, ko kuma an sa ku cikin me? Cikin zillimi. An gane wannan? Sai yau aka ce waɗannan abubuwan babu. Ba gode ba. Da fa in za mu je Kano ko lissafa awa 4 zuwa awa 5 muke yi. Saboda me? Cikin point. Amma yanzu fa in kaga ka tsaya a hanyar Kano ko, to rami ne ka tarra a hanya. Hanyar Kaduna ko akwai ramin ne? Eh, tun daga nan ka kama hanyar Kaduna har ka shiga Kaduna ba ka ji motan ka ta da rami ba, ko kwaɗe babu. Amma da za ka je Kaduna aƙalla sai ka awa 2 a hanya. Saboda shegantaka kawai jami'an tsaro sai zo sai su tsare ku akan checking point sama da mota 200. To in mutane suka suka tada abin a wurin fa. So lokacin gwamnatin farar hula ne, ban san me suke ba. Amma sanda janar ya hau sai ce to ai wannan kuma bannan security ne ma. Ya ce kowa kuma ba a saki titi. An gano wannan da kyau ko? Yanzu da in aka zo wannan tarawihin ana zuwa ana caje mutane ko ba a yi? Yawan caje ka? Me yasa? Eh, mun samu aminci. Allah ka tabbatar mana da wannan aminci ya zama aminci da'imi. Amma wallahi ba za mu yi butulci Allah ya canza mana ba. Allah ba za mu yi ba, mu koma cikin matsala. Yanzu akwai inda kai da kanka kana son ka je kai ziyara wajen yan uwanka, yanzu tsoro kake ji. A cikin garin ma ka aminta ne? Allah dai ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.